Kana samu mafi karantan ilimi da bai wuce kamar na sakandare za a iya cewa. To gashi shi yana ma da digiri. To ban san inda aka dogara ba da irin wannan kuce ne ce. Na san kana bibiya. Me za ka ce dangane da hakan?
To, maganar gaskiya dai, ina ganin ni a nawa tunani mafi yawa mutane da suke cece kuce ɗin nan, musamman a cikin kafafen sada zumunta na yanar gizo, da waɗanda ma suka kai korafin su har suka samu suka biya kuɗi suna rubuce-rubuce a mujallu, kamar ba su fahimci abin da ainihin dokan ƙasa, wato constitution, ta shimfiɗa ba. In ka lura da ni, ni gaskiya ba mai goyon bayan irin tsare-tsare, policy ɗin na shugaba Ahmad Bola Ahmed Tinubu ba ne. Yawwa, saboda gaskiya na ɗaya daga cikin masu sukan irin policies ɗin su, tsarin gudanar Manufofinsa, yawwa.
tsarin gwamnatinsa.
Amma akan wannan magana na wai maganar takardar ilimi, su EFCC, su ICPC ba ruwansu da wannan al'amari. Ana aiki ne, wato hukumar INEC da constitution, dokar kasa, ita ce take da cewa akan wani al'amari. Abin da dokar kasa ta faɗa shine duk wanda yake son takara ofis ɗin al'umma, wato public office, ta hanyar jam'iyyun siyasa, to wajibi ne aƙalla, maganar da ta ce kenan, aƙalla a ce yana da takardar gama secondary school aƙalla.
Kadada ne ko?
Kaga tun da an ce aƙalla, akwai a ƙasar kenan.
Eh, a ƙwarai kuwa.
Ka fahimta ko?
Haka ne.
Abinda kuma wannan yake nuna idan aka interpreting ɗinsa shine, idan yanzu na fi kowa kuɗi a Najeriya, na fi kowa samun ƙauna da gurin al'umma, ina da jama'a.
Kuma kana da ilimi fiye da kowa ma kila.
kuma ba Babban da ma maganar ilimi.
Eh, a yana daga ciki ai, misali kaddara ka fi kowa komai ma.
A'a, ai ba sai dai ka ji dai. Misali ina da kuɗi, ai dan yanzu dai siyasar Najeriya sai kuɗi, Alhaji, da ka saurara. Ai magana ilimi ba dai magana ilimi ba, yawwa.
Ba ga dama muke fa.
To.
Kai tuna ba ga dama muke ba.
Na fahimta.
Dole in riƙa shigowa ciki domin san inda ka nufa.
To shikenan.
Saboda masu kallon mu suna so su ji shin ni kaina da nake magana da kaina sa abin da nake yi.
To, masha Allah. Na'am. To yanzu dai misali a ce ina da kuɗi, ina da al'umma, ina da jama'a masoyana. Ka fahimta ko? Ina da farin jini. To amma maganar ilimi, primary school kaɗai ne. Primary school kaɗai ne, ban yi secondary school ba. To duk kuɗi na, duk farin jini na, ban cancanci tsaya wani ofis ɗin neman takara a siyasar Najeriya ba. Saboda dokar cewa ta yi aƙalla secondary school. To kaga akwai akasar kenan.
Akwai.
To a je misali ba ni da kuɗin amma na da al'umma, amma kuma na da digiri ko na da diploma. Sai na ce ina so in takarar gwamna ko shugaban ƙasa. Na je na yanki tikiti, sai na haɗa takardu na, kila ba ban yi primary school ba, kila ba ban yi secondary school ba, amma na iya karatun turanci, na iya rubuta ta, kuma ina da wayewa da ilimi. Sai na je ƙasar Turai, wata ƙasar da su ba dole sai na zo da primary ba, za su iya ba da admission kawai je degree. Dan tsarin da mutane suke kwatantawa tsarin Najeriya ne, dole sai na yi kaza da kaza da kaza da kaza. Don yanzu ina gaya maka akwai jami'o'i ta online da kawai idan kana so ka je kai masters, ko da national diploma kake da shi, yanzu na za su baka masters. Yawanci ba su cece kucen nan tsarin kasan su suka sani. Ka fahimta ko? To a manta da wannan, a ce tun da dai dokan kasa ce akalla takardar secondary school, to shikenan, ni ina so in takarar shugaban kasa, sai na je na ɗauko a ƙasar ɗin tun da na da digiri. Ai shi yasa kuka ga wannan batu ko Gani Fawehinmi, sarkin iya lawyer na Najeriya, wanda duk dai wanda yake Najeriya ya san lawyer, ya san Gani Fawehinmi. Gani Fawehinmi shi ya fara ɗauko maganar rashin takardun shugaban ƙasa Ahmed Tinubu tun Tinubu wa'adinsa da farko yana gwamna, tun kan yayi takara. Gani Fawehinmi shi ya ɗauko da maganar nan. Ana maganar 19 tsakanin 1999 zuwa 2000. Har kotu ya shiga.
Ya kai ƙara.
Ka fahimta ko? To amma duk da kotu na ta duba ta ga wannan ba ma wani hujja, tun da dai ga abin da dokan kasa ta faɗa. To kafin ma a kai nan, ina ce yayi sanata.
Yayi.
To da zai yi sanata bai kai takardunsa zuwa INEC ba?
Ya kai.
Ka gani? To idan aka bar dokan kasa a ƙasa, akwai abin da ake kira electoral law. Shi abin da electoral law ya ce shine sai yayi reflecting wannan maganar constitution din. Shi sai ya bada yayi iradin me ake nufi da akalla takardar secondary school. Sai lissafa ya ce to maybe kana da primary, kana da secondary, in ba ka da secondary kana da grade 2 certificate. Kaga yana kusan daidai in mu da muka yi a zamanin mu akwai teachers college. Kaga suna daidai da matsayin teachers college kamar secondary school kenan. In ba ka da shi, sai ba da misali irin su NABTEB wanda daga baya suka zo. National menene, Board of Technical Education. In ba ka da shi, sai in akwai wani abu wanda zai nuna ka taɓa yin wani mu'amala na aikin al'umma, aikin jama'a.
To kaga har an shigo da maganar aikin jama'a. Ɗazu na tura maka a sashen constitution da yake wannan magana, sashi na 183 ko da kuma da sashi baka guda ɗaya, sashi lamba ɗaya na cikin baka. Ka fahimta ko? So babu wani, ni a guri na ban ga wani abin cece ku ce ba.
Eh, to kila masu cece kucen kila sun ko wani hujja, ka san yadda shari'a take, aka ce sabanin hankali.
Yawa sai dai
Don kila ga kai abin da kake gani, kuma masu shari'a ga abin da suke gani wajen fassara.
Masu shari'a ko? To ai kuma kotun ne, kotu ne su ne ainihin tushen shari'a, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ai shi wannan case ɗin, ka san dai an yi da gaba Gani Fawehinmi, an yi, yayi nasara ya wuce kotun shari'a. Tsohon shugaban kasa Atiku Abubakar alif 2023 da Tinubu ya yunƙuro zai ta neman takarar shugaban kasa wanda ya yi nasara yanzu ya zama shugaban ƙasar nan. Atiku ya ƙara ɗauko da batun, har kotu aka shiga. Kafin ma a je ainihin kotu tukuna, sai da aka je abin da ake kira primary election menene na tribunal, presidential election menene tribunal, wanda yana zama yana kama da kotun ne.
Eh, kotun Kotun sauraron kara ne akan zaɓe.
Kotu ne. Akan zaɓe. A nan ma kuma aka nana tsohon shugaban ƙasa da ƙasa, aka ba ma Tinubu.
Tsohon mataimakin shugaban
ƙasa. Eh, aka ba ma shi shugaban ƙasa mai shi nasara. Ya wuce. Har yanzu Atiku ya ce shi fa bai gasu ba, bai ya kai kotun sai daga ni sai Allah ya sako, me ake cewa?
Supreme Court kenan.
Supreme Court. Ai akwai a kasan Bahaushe, ina so da Bahaushe ke.
Kolin koli kenan.
Eh, kotun koli wanda daga nan sai Allah ya isa. Ko ba haka ba? Atiku ya garza ya je nan, still a nan kotun.
Babu wani hujja.
Ba hujja, aka ce bai kawo wani tabbacin hujja da za a saurari karar nan har Aka wanke shi.
Tun daga abin da tsarin mulki ya faɗa.
Ka fahimta ko?
To gashi yanzu kuma an sake.
Gashi yanzu kuma an ƙara ɗaukowa. To yanzu daga Supreme Court ina za a je? Lahira kotu?
To.
Ka fahimta? Akan dai wannan batu, ni ina ganin wani hanya ne na distracting ɗin mutanen Najeriya, a kawar da hankalinsu daga ainihin abubuwan da ke damun al'umma, domin a ta cece ku ce ana ta surutai, saboda yanzu haka akwai case da yawa na wawuyan kuɗi
akan
da ake a cikin gwamnati. Akwai matsala na rashin tsaro da yake damun al'ummar Najeriya. Kwana kwanan nan manya-manyan Katolika, shugabannin ɗarikar Katolika na 'yan uwa mabiya addinin Kirista suka je suka bayyana shugaban ƙasa ga irin fa damuwan da yake gaban ƙasar nan. Shi kaga yanzu wannan ya zama babban magana a ƙasar nan. To kaga duk ana so da kawar da hankali ba a gurin, sai a ta magana takarar shugaban ƙasa.
To wa ke kawar da hankalin? Kana nufin gwamnati mai ci yanzu ƙarƙashin wanda yake samun nasara a kotu, Bola Ahmed Tinubu, koko 'yan adawa?
Wato misali, ai akwai waɗanda suke wa ita gwamnatin ma aiki a ƙasa. Su suna ganin gara a yi wannan maganan ya fi sauƙi, tun da ai kotu so nawa, shekara nawa kotu take bata gaskiya, akan a tsaya ana magana matsalar nan da yanzu ake ciki na tsakanin ta Katolika. Har wasu na ba da shawara, to tun da malaman Katolika sun zo, wai su malaman addinin Islam su kuma me suke yi? Kawai da ko to irin wannan maganganu da yake da direct effect, wanda yake yakan taɓa rayuwar ɗan Najeriya directly, shine so da yawa gwamnati ba sa so su yi, ba sa so a yi. So a maimakon a yi wannan, gara kawo wani abu zai ɗauki hankalin gaba ɗaya kuna ta ce ai an ce
To amma ba 'yan jam'iyyar APC ba ne ba, kuma Tinubu ne je yana kalubalantar kansa da kansa ba. Ba kuma 'yan jam'iyyar APC ne suka je suna kalubalantar wannan batu ba. A'a, 'yan adawa ne ko kuma 'yan Najeriya da suke ganin suna da 'yancin su yi magana.
Su yi magana ko?
Don ka tuna har wannan ɗan gwagwarmayar nan Sowore ya ce ai wai wannan certificate da Tinubu ya bayar, ya gabatar a wannan karan, ya bambanta da wanda ya bayar a shekarar da
Sai ya fito sai kware kware, na ji wannan maganar. Sai ya fito ma Najeriya da hoton wancan da aka ba da da hoton sabon nan da ake.
To da kace ana kawar da hankalin jama'a, to wake kawar da, a fahimtar ka wane ne ke kawar da hankalin jama'a?
To ina nufin dai ba nan hankalin 'yan Najeriya kamata ya kaɗa ga gurin ba. Su bar wannan maganan. Dan yanzu idan duk Najeriya sun tsaya sun ce takardar nan da Tinubu ya ba da ƙarya ne, an riga dai an wuce gurin, an riga an yi clearing ɗin shi, ya yi zaɓen primary har sau uku, an yi clearing ɗinsa, yanzu an manna sunansa.
Ya yi na sanata, ya yi na gwamna kuma.
Ka fahimta ko? Ya yi na shugaban ƙasa, yanzu ma kuma ya yi primary kuma ya tsallake, kuma sunansa ya fita, abin da ita INEC ta manna a bango cewa ga wayanda suka dace su yi takara.
Ai sai da ma mutanen da suke ƙwace na
Ka gani? Cece kuce ɗin.
Cece kuce ɗin, ai dama sai da aka bayyana list ɗin, wato aka bayyana sunayen wanda za su takara.
Sannan suka fara tada magana ba? To a taƙaice dai gaskiya a wannan karan ina ɓangaren shugaban ƙasa mai ci. Ka fahimta ko?
Ban gana wannan.
Ya, ina ƙwarai kuwa, a ainihin so gaskiya a policy ɗin shi bana tare da shi ai. Yanzu kawai abin da nake jira Ba na tare.
Manufofin gwamnatinsa. Aiwatar.
A wannan abin da yake
abubuwan da yake aiwatarwa baka da tare da su.
A ba gaskiya ba, ai ba na ɓoyewa. Yana min daɗi ne.
Boyewa ba ne ko rashin ɓoyewa ai.
Yawa. Bai ma ɗan Najeriya daɗi, kuma ni ɗan Najeriya ne.